Na shekara 99 har yanzu raɗaɗin mutuwa bai rabu da ni ba da bakin cikinsa, kuma ɗanɗanon mutuwa ina jin shi a makogoro na. Sai suka ce ran da ka mutu haka haka kake kamar yadda muka ganka da farin kai da farin gemu? Sai ce a na ji kururuwa ne. Shi ne na fito ina kakkaɓe ƙura. Na ji kururuwa ne na ɗago, shi ne ainihin lokacin gashin kai yana da gemu na ya zama fari. A cikin littafin da ake ce ma a ƙa'idar Saduk, a ƙa'idar na Saduk rahimahullah, ya ce ainihin an ce ma Amirul Mu'minin sifata mana mutuwa. Wani ya ce da shi, abubuwan suka ce mashi sifila na maut. Sai Amirul Mu'minin ya ce alayhi salam, ya ce alal khabiri saqattu, kun ko faɗo ma wanda zai iya gaya muku ne, wanda ya san labarin mutuwa, wanda ya sani ko kuka tambaya. Ya ce ɗayan abubuwa uku ne mutuwa: imma albishir da ni'iman har abada, imma bisharatun bi na'imil abad. Mutuwa imma dai albishir ne ga ni'iman har abada, wa imma bisharatun bi azabil abad, ko kuma bi albishir da azaban har abada, wa imma tahwifun wa tahwilun wa amrun mubhamu la yadri min ayyil firaqi huwa, ko kuma tsoratarwa da firgitarwa da al'amari rufaffe bai san a ina yake. Yau kun ga wato wani za a ce mashi albishirin ka lafiya la, wani kuma za a ce masa albishirin ka ka shiga uku, ba uku ba ma, miliyoyi ma. Wani kuma za a ce wani kuma zai firgita bai san to ina za a karata daga wannan ƙarshen ta, yana cikin aljanna ne ko wuta bai sani ba. Ya ce amma waliyuna Awal muti'u li amrina fa huwa al-mubashshir bin na'im al-abad. Amma masoyinmu mai da'a ga al'amarinmu to shine ake masa albishir da ni'ima har abada. Wa amma aduna wal mukhalifu li amrina fa huwa al-mubashshir bil azab al abad. Wan maƙiyinmu mai saba ma al'amarinmu shine ake masa albishir da azaban har abada. Wa amma al-mubhabu amruhu alladhi la yadri ma haluhu fa huwa al-mu'min al-musrif ala nafsi la yadri ma yaqulu ilayhi halu. Amma wanda kuma aka rufe bai san halinsa ba, to shine mumini mai barna ga kansa. Wanda mu'mini ma'ana kila wala Allah yana nufin mu'mini a nan muwali ne amma kuma mai sabo, wali ne amma ba muɗi ba, tunda ya ce wali na wal muɗi wal amrina, ya yi wali amma gairu muɗi, wanda ya cuci kansa da aikata zunubai ke, to shi ne ainihin musirfu ala nafsi, wanda ya cuci kansa kenan da aikata laifuka, bai san a me zai koma ba. Ya ti labar mubhama makhufa, labari zai zo masa a rufe kuma yana firgice. Thumma lan yashubuhu Allahu azza wa jalla bi a'da'ina. Yau to kaga mage sannan Allah ba zai hada shi da makiyanmu ba, walakin Yukhrijuhu minan nar bi shafa'atin. To kaga muwali kenan, gairu murdi kenan ko. Sannan Allah ta'ala ba zai haɗa shi da maƙiyanmu ba, sannan zai fidda shi wuta da cetonmu. Fa'alamu fa'amalu kai fa'amalu wa ati'u. Saboda haka ku yi aiki, ku yi da'a. Wala tattakilu wala tastasghiru uqubatallah. Kar ku wata tattakilu, kar ku ittikali shine kaman ka dogara da aikin kai dai ka aiki ka sadu da kuma. Sannan kuma kar ku karanta uquban Allah, kar ku ce wannan ai dan ƙarami ne. Fa inna min al-musrifina man la yalhaqu shafa'atuna illa ba'da azabillahi bi 300,000 sana. To ka ba ka aka ce ai za a sami ceto, za a sami ceto ba shafa'a ba. To Amir mun yake cewa to daga cikin masu barna ga kawo kansu, masu cutan kansu da zunubai, akwai wanda ba zai sami ceton mu ba sai bayan shekara 300,000 a wuta kenan. Duk Allah don annabi, shekara nawa ake a nan duniyan nan ne? Nawa ake a duniya? Dubu nawa ake? Ɗari nawa ake? Amma ya cuci kansa da wannan zai shiga wuta. Zai sami ceton ayin mata Ahlul Bait bayan shekara 300,000. Eh, to shekara 300,000. An san wasu akan ce ai a ceto ba wanda ma za mu sami ceto. Na'am, za mu sami ceto, amma ka yadda ka shiga wuta zama a ceto ka? Minti nawa za ka daure ma wuta? Ko da ga gidan daɗi ne aka ce a buɗe shawa na tafasasshen ruwa, minti nawa za ka yi? In aka buɗe shawan tafasasshen ruwa yana zubowa, minti nawa za ka yi ba ka yi tsallaka fice ba? Nan kuma an ce ya ce an tambayi Ali bin al-Husayn bin Abi Ali bin Abi Talib, Ali afwan, an tambayi Hassan bin Ali bin Abi Talib alaihi musallam dangane da mutuwa. Mal mautul ladhi jahilu? Ya ce mafi girman farin ciki da zai zo muminai shine in aka cire su daga gidan an darin nakad, nakad kamar nan gidan duniya kenan, gidan wahala, ila darin na'imil abad. Kuma ya ce mafi girman kuma wailu da subur da zai zo makafirai shine aka fitar da su daga jahannama ya zuwa wutan da ba a bice ta. An tambayi har wala an ce ma Ali bin al-Husayn alaihi assalam, menene mutuwa? Ya ce ga mumini kamar cire tufa ne mai dauɗa da mai kamar cire tufa ne mai dauɗa da ƙwarƙwata, ko kuma cire maruruwa da ƙunƙumai masu nauyi da musanya mashi da tufafi masu kyau. Ya ce abkhar siyam, masu ƙanshi. Kuma a kai shi masauki, babban masauki, kamar a cire mutum ne, wato kamar a fito da shi daga cikin tsaro kenan, an ɗaure shi da sarƙoƙi da tufafi, an sa mashi tufafi masu dauɗa, a cire mashi wannan, a musanya masa. Bayan ya wanka ya sa turare, Sa masa tufafi masu kyan gaske, sannan a kai shi masauki, hamshakin masauki da duk kayan alatu. Kinaya da kamar wato mutumin da yake raye a duniya, ga mumini kamar yana raye ne cikin wahala, kamar wanda ya sa aka sa mashi tufa mai dauɗa da kwarkwatai, kuma aka ɗaure shi da maruruwa. Shine rayuwar duniya. In mutuwa a wurinsa kamar an raba shi da wahala. To ga kafiri kuwa ya ce kamar cire mashi tufa ne mai thiyabin fahira, a cire mashi tufafi maɗaukaka masu ni'ima, a kai shi a raba shi da gidan da yake jin daɗin zama a ciki, a sa mashi tufafi masu dauɗa, a kuma ɗore shi da maruruwa, a kai shi gidan azaba. An tambayi Imam Sadiq, aka ce mai sifanta mana mutuwa, ya ce ga mumini kamar turaren da ya fi kowanne ƙanshi wanda ya shaka, wanda zai numfasa saboda jin daɗin ƙanshinsa, kuma da gajiya da raɗaɗi duk su rabu da shi. Ga kafiri kuwa kamar feɗe mesa ne, ya ce kalas'il a ko fiɗa ba feɗe ba, kamar saran mesa, kalas'il afi wa lazgil aqarib wa ashar, kamar saran macizai ne da kuma kunamai, ya mata haka. Kila da sai aka ce masa to ai wasu suna cewa ai ya ma mutuwa ta fi tsanani fiye da a sa zarto, da zarto na nashir mai manashir, kamar a yanka mutum da zarto ne, ko a kankare shi da makarin sama makarin, kamar wani abu da ke da abin nan kusosi, a riƙa gurje mutum da shi, ko kuma kwankwatsa mutum da dutse. Ko kuma niƙe shi a dutsen niƙa. Wasu na cewa haka, na aka ce mashi haka, aka ce wasu na cewa mutuwa kamar a yanka mutum da zarto ne, ko a kankare shi da makarid, a kankare shi da makarid, musamman makarid kamar a ce ga wani dunkulallen abu mai ƙayuwa a jikinsa mai kusoshi, a kankara mutum da shi a sabita, ko kuma a kwankwatsa shi da duwatsu, ko kuma a niƙe shi a dutsen niƙa. Dutsen niƙa irin wanda za a sa dutse a sama dutse a ƙasa, ba irin wanda dutsen niƙan da muka sani a nan ba, irin wanda aka sani akan sa duwatsu manya-manya guda biyu tsakaninsu tsaba ya shiga ciki, ana gurza ɗaya kan ɗaya, ana kewaye da shi. To a saka mutum a ciki a niƙe shi kamar ya zama tsaba. To suka ce wasu na cewa kamar haka nan ne. Sai ya ce masu huwa kazalika ala ba'd al-kafirin wal fajiri, ya ce haka ne yake a ba'din wani kafirai da fajirai aka yi. Sai ce ba ku ganin wanda suka ga waɗannan tsanance-tsanance abin ma ya ma fi haka nan kamar yadda abin da kuke sifatawa. Suka ce to yasa me yasa mukan ga wani lokaci kafiri ba mu ga lokacin da ke fitar ransa yana buge-buge haka ba, mukan ga har ma lokaci yana dariya yana magana, mu'mini kuma lokaci mukan ga yana wannan baganniya din. Sai ce alayhi salam, ma kana rahatan lil mu'mini fa huwa min ajili thawabi, wa ma kana min shiddatin fa huwa tamhisuhu min dhunubihi li yaruda ila al-akhirati naqiyan Tehran nadhifa mustahiqan li thawabillahi laysa lahu mani'un duna. In an ga wannan ga mumini Wato ya mutuwa ta zo masa cikin sauƙi, sauƙi aka bashi saboda an gaggauta masa ladansa. In kuma kaga tsanani, an yi ne don a tsabtace shi don ya je lahira lafiya. Kuma in ka gani da a kafiri ya zo mutuwa ta zo mashi da sauƙi, to an mashi sakamakon kyawawan ayyukansa ne a nan duniya don ya je lahira ba shi da komai. In kuma ka ga tsanani ga kafiri, to ainihin ba shi da wata hasana a nan duniya ma, ballantana a sauƙaƙe masa mutuwa. Imam Sadiq alayhi salam har wala ya arwato da gare cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce da shi: "Ya Rasulullah, ma bali la uhibbul maut?" Ya ce: "Ya Rasulullah, me yasa ba na son mutuwa?" Wato shi aran sai ga gaskiya bai ba son ya mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce: "Alaka malu?" Qala: "Na'am." Kana da dukiya? Ce: "Na'am." Qala sallallahu alaihi wa alihi: "Qaddimhu amamaka." Qaddamtahu amamaka? Kai tambaya ne. Qaddamtahu amamaka? Qaddamtahu amamaka, ka gabatar da shi ga kan gaba gare gaba gare ko sama nan garuwa gabato a gaba gare ka, ka kai can. Kana da dukiya, eh, to ka gabatar da shi can, wato ma'ana ka yi aiki da shi don ka je can ka karɓa. Qala la. Qala sallallahu alaihi wa alihi: "Fa min thumma la tuhibbul maut." Shi yasa ba ka son mutuwa. Wani mutum ya zo wajen Abi Dharr ya ce da shi rahimahullah, ya ce: "Malana na karhul maut?" Qala: "Li'annakum amartum ad-dunya wa kharabtum al-akhirah, fatakrahuna an tunqalu min imranin ila khirab. Yace me yasa bai wani waje Abu Dharr rahimahullah ya ce me yasa ba ma son mutuwa ne? Yace saboda kun gina duniya kun rusa lahira, saboda ka ba ku son ku bar ginannen gida ku je kango. Kaga da mutum ya gina lahiransa yanzu yana zaune a kango, yana da kamshakin gini a can, ka gani ya ka gani mal zai kosa ma ya tafi. Aka ce da shi to ya kai fatara qulumina alallah, ya gabata mai zuwa ga Allah ta'ala. Yace ammal muhsin fakal ga'ibi ya qaddimu ala ahlihi, wa ammal musii'u ka fakal abiqi ya qaddimu ala maulahu wa huwa minhu khaif. Yace mai kyautatawa kamar wanda ya tafiya ne ya dawo wajen iyalansa, mai munanawa ko kamar bawan da ya gudu ne ya dawo ma mai gidansa yana jin tsoro. Ila wa kaifa tara haluna inda Allah, ya kake ganin halin mu a wajen Allah? Yace da su iradu amarakum ala kitabillah ta'ala haythu yaqulu innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Ya kaga halin mu? Yace to ku ka bijiro da aikin ka zuwa ga littafin Allah inda yake cewa innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. To kai kana cikin abrar ne kana cikin fujjar? In ayyukan fajirci kake ka san an riga an ka yanke ma kanka hukunci. In kuma aiki na nagarta kake, masha Allah, innal abrara lafi na'im. Sai wani mutum ce fa aina rahmatullah, to ina rahamar Allah fa? Yace sai kace sai Abu Zar ya ce musu inna rahmatullahi qaribun min al-muhsinin. Yawa kaga rahmar Allah mutlaqan ne ga kowa da kowa, qaribun min al yawa. To akwai wani ruwaya mai tsawo a nan kuma mai darasi mai ɗauke da darasi. Dangane da al'amarin Salman al-Farisi radiyallahu anhu da abin da ya ba da labarinsa na Magagin mutuwa da tsanance-tsanancen da zai zo bayansa, don ya zama faɗakarwa ga kafararru da tunatarwa ga jahilai. Da yawa ya ce rawa gairu wahidin min ashabina, abin da yawa daga cikin malamanmu duk sun roito daga Abi Fudail Sidaidul Milla wa Din Shazan bin Jabra'il bin Ismail bin Abi Talib al-Qummi a juz'i na biyu na littafinsa Kitabul Fada'il, daga Abil Hassan bin Ali bin Muhammad al-Mahdi da isnadinsa sahihi daga Asbag bin Nabata, ya ce mun kasance tare da Salman al-Farisi lokacin yana amir ɗin Mada'in a zamanin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wannan ko lokacin Umar bin Khattab ya bashi imara ɗin Mada'in, ya zauna akan imara ɗin har ya zuwa lokacin halifcin Ali bin Abi Talib. To Asbag bin Nabata wanda ya halarci abin nan shahadan Amirul Mu'minin, shi fito mana da wani hadisi ma, don bayan an ce kowa ya watsi, shi sai ya nace a ƙofar Amirul Mu'minin. A Imam Hussein ya zo ce ba an ce maka ka tafi ba, ya ce eh to na dai tsaya ne ko wala Allah a bani izini in shiga, ina so an ga Amirul Mu'minin. Sai Imam Hassan je tambayi Amirul Mu'minin, sai ya ce mashi shigo, har ya ɗauko wannan mahallinsa. To Asbag bin Nabata sananne ne. To ya ce suna tare da Salman al-Farisi, ya ce sai na je wajensa wata rana a ciwon da ya sana ajali. Ban gushe ba ina ta ziyartar shi har dai ciwo ya tsanani kuma ya sakankance mutuwa ne. Ya ce sai waiwaye zuwa gare ne, ce ya Asbag, Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma alkawarin cewa, ya ce man ya Salman, sai yukallimuka mayyitun idza danat wafatuk. Wanda mamaci zai, wanda ya mutu zai magana da kai idan wafatinka ya kusanto, wato ma'ana kafin ka mutu, gab da mutuwanka, wani matacce zai magana da kai. Manzo Allah ya gama haka. To yanzu ina son in san wafati na ya kusa ko bai kusa ba. Wasu shi Salman Farisi yana cikin mu'ammirin, ya yi shekaru masu yawan gaske. To sai Asbag ya ce to me ka umarce ni ya dan uwana ya Salman, ya Salman ya dan uwana? Ya ce ka fita ka zo mini da gado, irin ma'ana irin makara za mu ce kenan, ko annashi irin wanda ake ɗora matacce, ka shimfiɗa ni a kai kamar yadda ake shimfiɗa matacce, sannan ka ɗauke ni tsakanin huɗu, mutum huɗu, kamar yadda ake ɗaukar matacce, mutane huɗu su riƙe ɓangarorin shi, sannan ka je da ni makabarta. Asbag ya ce hubban wa karama, ya ce na tafi da sauri, ban daɗe ba na zo da gado makara ma'ana na shimfiɗa shi akai kamar yadda ake yin shimfiɗa matattu. Sannan na zo da waɗansu wanda suka taimaka mini, mu huɗu muka ɗauke shi, muka fuskantar da fuskansa ya zuwa a ƙibla. Yayin da muka kai shi makabarta kenan, ya fuskantar da fuskar shi zuwa alƙibla, sai ya kira da ƙarfin murya ya ce assalamu alaikum ya ahla arsatil bala, assalamu alaikum, assalamu alaikum ya mutajibina anid duniya.
Sai ya sallama ga masu wanda suke kwance a kabarin. Ya ce, ya ku waɗanda kuke falalin bala'i, wanda aka katange ku daga duniya, ya musallama. Sai ya ji shiru, ba wanda ya ansa masa. Ya sake kira na biyu, ya ce, assalamu alaikum ya man ju'ilatil manaya lahum giza. Assalamu alaikum ya wa'anda aka sanya mutuwa abincinsu. Assalamu alaikum ya man ju'ilatil ardu alaihim giza. Ya wanda aka sa muku ƙasa ta zama murfi. Assalamu alaikum man alqaw a'malahum fi darid dunya. Ya ku inda kuka gamu da ayyukan ku na duniya. Assalamu alaikum ya muntazirina nafhatal ula. Ya ku masu sauraron hurin farko. Sa'altukum billahi al'azimi wan nabiyil karimi illa ajabani minkum mujib. Na gamar da ku Allah da annabi mai girma, ɗayan ku an sami ni mana. Fa ana Salman al-Farisi, maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qala li, ya Salmanu, idza danat wafatuka sayukallimuka mayyit. Wa qad ishtahaytu an adri danat wafati am la. Wato Salman ya tambaya ce, duk manzo Allah ya ga min ya ce Salmanu al-Farisi, ni ne Salman al-Farisi maula din annabi sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya gaya mini cewa ya ce Salman, in wafatinka ya kusa, matacce zai magana da kai. To ina son in sani wafati na ya kusa ko bai kusa ba. Da Salman ya bai gaya maganarsa, sai aka ji murya daga cikin kabari yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ahlal bina'i wal fana'i al mashghuluna bi arsatid dunya wa ma fiha, nahnu lanukalimuka likalamika mustami'un wa lijawabika mustari'un, fasal amma badalaka yarhamuka Allah. Shi wannan mai magana ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ku mutanen gidan duniya da gidan karewa, wanda kuka shagalta da falalin duniya da abin da ke cikinta. Muna jin magananka kuma za mu ansa maka, tambayi abin da kake so, rahimakallah. Sai Salman ya ce, ya kai wannan mai magana bayan mutuwa, na gudun kada lokaci kure mai, duk magana na da tsawo. Ya kai wannan mai magana bayan mutuwa, ya kai mai magana bayan nadaman kubucewa, kana ciki kai ɗan aljanna ne, kana cikin ɗan aljanna ne ahalin afuwa wanda aka yi ma afuwa, ko kuwa ahalin wuta ne da adalcin Allah? Wato ya ce, kai mana mai magana bayan hasaratul faut, amin ahli jannati bi afwihi, wato kana cikin yan aljanna da afuwansa ne, aw min ahli nar bi adlihi, ko kuma kana cikin yan wuta ne da adalcin Allah? Sai ya ce, ya Salman, ni ina da cikin wanda Allah ya yi ma ni'ima da afuwansa da karamansa, ya shigar da shi aljanna da rahamarsa. Sai Salman ya ce masa, to yanzu ya kai bawan Allah, sifanta mini mutuwa, ya ka sami mutuwa, me ka samu daga mutuwa, me ka gani, ma ra'aita wa ma ayanta, duk me ka gani? Yace, saurara ya Salman. Yace wallahi guduma